Bai samu mutum guda ba na sanin gari ba ni ba. Allah ɗaya ka taimako na, Allah ɗaya ka taimako ne. To duk irin waɗanda an ka zalunce su har Allah ke hushi. Allah na saukar da hushi akan waɗanda an ka zalunta, waɗanda ba su da mai taimaka musu in ba Allah ba subhanahu wataala. To a diba ababen da ke gudana yanzu, ga zalunce zalunce nan ana yi, a karkashe mutane, a ƙone su da wuta, a ƙwace dukiyoyinsu, a hana musu matsugunninsu, sannan tare da wannan kuma a ce kada a yi magana. Magana hadolita a kiyaye fa. Yau magana akan wai a ce kada a yi magana, yau matsalar ga ta kai ma duk talaka ta kai mai ta kai ne. Duk han musulmi na jin ciwon abin da gudana ga musulmi fa. Yau ba a kashe musulmi ba, an kai ga ƙona ta da wuta, a sa wuta a ƙone musulmi, ana kallo kuma murshi ƙone musulmi na kallo. Me ka hana musulmi su saka su cikin wannan matsala? Duk musulmi sun shigo cikin wannan matsala fa. Duk wanda ka ga bai shigo cikin wannan matsala ba, to ba musulmi ƙwarai ba ne. Wallahi duk musulmi ƙwarai in ya ga ana kashin yan uwa ne hakan ga ana kokkone su da wuta, wallahi zai husata, zai ciyo, kuma wallahi zai tunzuri akan wannan. Sannan wallahi duk wanda ka ga bai husata ba akan abin da ka gudana, to wallahi ba musulmi ƙwarai ba ne. Duk musulmi ƙwarai shi na jin ciwon abin da ka gudana a halin yanzu ga musulmi. Musulmi na masu la ilaha illallah, ba su ce babu wani haƙƙi, ba a kire su ga musulunci ba sun kaki shigowa. Musulmi na ba a ce su ba zakka ba sun kaki ba su, suna bayarwa. Ba a ce su yi sallah ba sun kaki sallah, suna sallah. To akan me za a gabe su ana kashi, ana kokkone su, ana ƙone gidaddajin su, ana ƙwace dukiyoyin su, ana bautatar da su? To Allah bai bari irin wannan zalunci. Duk mai irin wannan zalunci Allah ba zai bar shi ba. Duk mai irin wannan zalunci Allah bai zai bar shi ba. Sannan kuma a kiyaye fa, watan abin da manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wa sallama ga hadisi wanda zo cikin hadisi ingantacce na daga manzo sallallahu alaihi wa sallama, watan manzo Allah shi na cewa: Allahumma ya Allah, man waliya min amri ummati shay'an, duk wanda ya jibinci wani shugabanci na al'ummata, fa shaqqa alaihi, ya tsananta musu, Allahumma fa shuq bihi, Allah ka tsananta mishi. Haka manzo Allah ya ce: Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fa shaqqa alaihim fa shuq alaihi, Allah ka tsananta mishi. Wa man waliya min amri ummati shay'an, duk wanda ya kasance jibintan amri na al'ummata, watan fara faqa bihim, ya sassauta musu, Allah farfuka bihi, Allah ka sassauta mishi. To a kiyaye fa nan ganan, watan abin da manzo Allah ke cewa sallallahu alaihi wasallama: al-muslimu akhul muslimi, musulmi dan uwan musulmi na, wala yuzlimuhu, kashi zalunce shi, wala yuzlimuhu, kashi mika shi da aka zalunta kai. In ana zalunta musulmi ka gani kamar kai ka zura shi akan zalunce shi. To yanzu ababen da ka faruwa fa, mu diba mu gani ha, watan idhalu sharrina, shigar da sharri na da zalunci da kukumtawa ga ainihin musulmi. Ababen gada gudana ana yan maganin su, suna hamaguntuwa, amma kuma an kabar su haka nan suna ta gudana har sun haka ga ana ƙone musulmi. Wannan zalunci ne fa. Duk wanda a shugaba ya ga irin wannan ya zura idanu ya hai zalunci, kuma zalunci gaba zai bar shi ba. Wallahi bai yiwa ana kona musulmi da wuta, an tada hanyoyinsu, babu saye, babu sayarwa, babu ci, babu sha, musulmi ba su da mahita yau. Sannan shugabanni kuna kallo, ku adda ikon ku sa baki ku yi magana, kuma kun ki magana. Ku adda ƙarfin iko ha, ku adda riƙe da dukkanin duk madafan iko suna ga hannunku, kuma sannan ku ce ba ku magana, sai in an taɓa alhurma ku sannan ku to kuna magana. Ina kake da wata alhurma wata hita musulunci? Ina kake da wata alhurma wata kasance ta wanda haka shugabanta? Alhurma ka ta wanda haka shugabanta ne, in babu talakawa za ka shugabanta. To don haka muna kira ga shugabanni, saboda Allah zai tsoron Allah. Wannan matsala ta kai inda ta kai, ko an fara kai hare-hare jibi sai ga an bari. Yanzu an tare hanyoyi, duk hanyoyi suna an tattare, babu shiga babu hita. In gaskiya na an kai hare-hare, mutane su kama hanyar isu su bi su zo lahiya su dawo lahiya. Shi haƙurin abu ya sauƙi fa. Eh, mun yi ta bayani cewa mutane hada hankalinsu da lurarsu. Shugabanci na Allah ya baku ba don kun yi mutane ƙarfin lura ba, ba don kun yi su fasaha ba, ba don kun yi su ilimi ba. Sannan kuma ya hukuma akan ilimi na shugabanci, wallahi ba kuma da shi. Wallahi, wallahi malumma su adda ilimin shugabanci. Wallahi duk wanda ba malami bai da ilimin shugabanci. Ku koma ga malumma ku samu ilimin shugabanci, ku tafi ku karanta a littafai na malumma sun rubuta akan shugabanci. An yi Diya'ul Umara'i, an yi Diya'ul Hukami, duk ga sun su Shehu Usman sun yi rubuce rubuce akan shugabanci. Sai ka tafi karanta ka gani. Shugabanci na Allah ya baka, na je kana yi ka.
Ba shugabanci na na cincinta ba. In ka shugabancin cincinta, ka ta karanci Ahkamu Sultaniya, wanda ya kasance an rubuta shi akan shugabanci, ka tai ka zauna a karanta ma shi, ka zo inda malami shi karanta ma shi, ka gani shi ka san shugabanci ko baka san shugabanci ba. Tsarin da annan na kafirai na ake bai da shi, ba tsarin musulunci ba ne. Sun tsara abinsu akan duniyarsu, amma tare da haka nan su ma suna adalci akan sha'aninsu. Don hakan ga in an ka ce a yi magana akan shugabanci, to ku tsaya ku zo inda maluma su faɗa muku ƙa'idodin shugabanci, ku yi su na musulunci. In kuma har kun sani kun ka ƙi biya, to da ganganci na kun ka yi, kuma Allah ya tambaye ka akan da gangancin da ka aikata. Sannan kuma Allah bai kama uzurin duk wanda ya kasance jahili na akan shugabanci. Ba a jahilci da shugabanci, dole sai an samu sani suna yi shugabanci. Don hakan ga ababen da ka gudana, ku bar ganin laihin maluma suna magana, dole na su yi magana. Saboda mi? Abinda manzo Allah ce: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful imani." Wannan shi a mahirin imani. Munkaran nan aka aikatawa, sai mutane su kama bakin su su yi shu, su ki magana. Da cinka ko da shinka ko da suturka ko da lahiyarka. Don hakan ga a kiyaye magana, dole na a yi magana. Duk lokacin da kama a yi magana, magana za a yi. Saboda mi? Afwahun nasi aqlamul haqqi, bakunan mutane su ne alƙaluma na gaskiya. Ababen da ke gudana yanzu ba abu na wanda an rufe ba. Duk mai hankali mai dibi da idanu ya san abubuwan da gudana yanzu sun saɓa ma ƙa'ida ta shari'o'i na musulunci. To don hakan ga wajibi na a tsaya a yi magana a kansu. Kuma an kai magana cewa na gyara kayanka, ba suka kana an kai ba, zagin ka an kai ba, a ci naman ka ba, a kira sunan ka ba, illa an ce shugabanni su gyara. Ku bi hanyar da wannan Aminu Goza ya bi. Kullum gashi nan shi na hitowa, shi na kuka da hawaye ne, suna faɗin a gyara, ba a gyara ba, ana kai hare-hare, ana abubuwan da ba su da kyawu. Duk wanda a shugaba, wallahi wajibi ne shi tsaye shi magana akan abin da gudana, inda ke da ikon gyara shi gyara. Amma in kun haka ba ku nan kun ku tsoke kun kai shi, to ba a gane kuna da niyyar gyara. Don Allah, hanyoyin ga da an ka tare, saboda Allah ku yi tsaye a buɗe su. Don Allah, ɓarayin ga da ka kashe mutane bayyane, don Allah ku yi tsaye ku ga baya gare su, a samu zaman lafiya. Allah ya taimaka muna, Allah ya taimake mu. Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ikon gyarawa, mu kuma shi ba mu ikon biya shugabanni, su kuma su gyara. Saboda mi? Abinda annan adiwullaha wa adiwur rasula wa ulil amri minkum. Ba haka Allah ce ba? Ya ayyuhal ladina amanu adiwullaha wa adiwur rasula wa ulil amri minkum. Sannan kuma akwai inda Allah ke cewa subhanahu wata'ala, watan inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah na hore ku akan ku ba da amana ga masu su. Wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Amma can abin da Allah ya ce, adiwullaha wa adiwur rasula. Sannan ya zo ne ya ce, inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Maluma suka ce, adiwullaha wa adiwur rasula wa ulil amri minkum din ce da Allah ya ce nan ga sai waɗanga da ya kasance, watan inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. In ya kasance sun ba da amana wadda Allah ya ɗora musu, sannan na an kace musu wa ulul amri minkum. In ba haka nan babu hujja ai musu da'a. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Inna Allaha ni'ma ya'izukum bih. Shine aya ko? To wannan da wannan da maluma sun haka wannan sun kace inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. To wannan sai an gama shi da can adiwullaha wa adiwur rasula wa ulul amri minkum din ce ne ga da an kace waɗanga na waɗanda ya kasance masu ba da amana ga masu ita, su na wajibi a wa da'a. Waɗanda ba haka nan ba, ba wajibi na yi musu da'a ba. Sannan kuma wa shugabanni da'a ba tsoro ba ne, ba kasa ba ne, amma su kuma su tsare haƙƙi na talakawa, su tsare haƙƙi na dukkanin jama'a musulmi. Duk abin da ke gudana na jama'a musulmi su yi ƙoƙari su tsare, saboda husata da kuma haka talakawa na yi ko jin ciwon da suka yi, wajibi ne su ji ciwo ga abin da gudana. Wallahi abin da, wallahi amula gaba guda ta mumini, wallahi cikakka kima gare ta ga Allah subhanahu wata'ala. Yau kwana uku ran Lahadi ga karatunmu na sahe, wasu ɗalibai sun bugo min waya da Bauchi suna tambaya ta akan abin da ke gudana tsakanin su wasu wasu. Su biyu ke tahiya, sai waɗanga 'yan fashi da makami suka tare su. Da suka tare su, sai suka ce ma guda, "Ka katse yatsa guda."
Suka ba shi abin sara, suka ce ka kace yatsa tai, ka sare yatsa tai. Ya ce wallahi ban sare yatsa tai ba. Sun ka ce in baka sare ta muna kashe ka. Ya ce wallahi sai dai ku kashe ni, amma ban kace yatsa musulmi. Ya ce wallahi na zaɓi kashe akan in kace gaba guda ta musulmi. Lahadin ga ta gabata, yau kwana 3 ko Lahadi, Atanin, Talata, yau kwana 2 wannan abin ya gudana. Sun bugo na suna min tambaya, abin ya riga ya faru. Sai dai shi wanda an ka ce a kace yatsa ta yi, ya ga da haƙiƙa kashe wanga za a yi mumin dan uwa ne, ya ce wane, ya ce don Allah na baka dama su baka abin sara ka kace farce na, ka kace yatsa ta. Suka ba shi sara, ya ce wani ka yarda? Ce na yarda. Suka ba shi abin sara, kace yatsa wannan mumin dan uwa ne, yatsa ɗaya fa ya zaɓi kashi akan ta. Sai da yi wannan aka ƙare, mai bugo min tambayan ce to wannan da wanda da mai yatsa da wanda an kace shi sare yatsa, dukkanin su maluma ne faƙihaina. Saboda abin da maluma ke cewa akwai ƙa'ida, ad-darar la yuzalu bid-darari, ba a guda cuta da cuta. Don rayuwarka ba ka kashe rayuwar wani. Don yatsa wani, don yatsa guda ta wani ba ka kacewa akan kariyar rayuwarka. To ka san imanin waɗanga bayan Allah. Ina jin mai fatawar ga kila shina jina, in shina gani inda yake. Shikenan da suka zo sai aka tambaye ni, aka ce to yanzu me a hukunci? Shi wanga wanda ka ci yatsa tambaya shi kai, wai don Allah malam yanzu zan biya shi diya? Ina so in sani zan biya diya? Dai yatsa shi son shi biya. Gashi mai yatsa shi ba ya dama shi kaci yatsa ta yi. Amma saboda mi? Ka tsayi yatsan nan haɗari gare shi ga wanda kace wannan yatsa ɗin. Saboda mi? Ya kace yatsa wani, ya zaɓi rayuwa ta, amma tare da cewa bai zaɓi rayuwa ta ba, wance ne ga shi ko shi zaɓa mai rayuwa ta akan yatsa ta. An gane wannan ko? To shi kenan sai suka tambaye suka ce to yanzu me a hukunci? Yace yanzu malam zan biya diya ta yatsa ta? Nace baka biyan diya ta yatsa ta, saboda shi baka dama ka kace mai yatsa ta, ba da son haka kace ba. Kuma shi rayar da rayuwar kai, kare ma rayuwarka akan tashi yatsa. Don hakan ga da kai da shi duk kun yi abin da shari'a ta ce. Kai dai ka bi shari'a saboda ka ce sai dai a kashe ka akan kace yatsa ta yi. Shi ko ya galle hakika ya zaɓi ma rayuwarka akan yatsa ta yi, ba da yatsa da ka kace. Don haka da kai da shi kun yi sawaba, kun yi daidai. Allah ya saka muku da alheri. Ran Lahadi wannan abin ya gudana. To a diba a gani, to haka ya kamata mumini shi zama. Saboda manzo Allah shi na cewa da mumini da mumini tamkar gaba guda ta. In gaba guda ta mumini ba ta da lafiya, duk sauran jiki ne gaba ɗaya bai da lafiya. Don haka ga in kana da rashin lafiya yanzu ga yatsarka, idanu ba su bacci, jiki duk sai kama shi kai da rashin lafiya ko? To haka ya kamata ka zama mumin ɗan uwanka shi kasance. Yanzu halin da muminai suke ciki gabacin Sokoto, kaga haka ya bacci ka ji daɗin bacci. Ya za ka zama ka ji daɗin zama? Ya za ka kwanci ka ji daɗin kwanci? Ya za ka mu'amala ka ji daɗin mu'amala? Don haka ga shugabanni, don Allah ku gyara. Ku diba ku gani kan yatsa guda. Don haka ga wallahi masu kashe mutane kuna cikin babban haɗari. Wallahi ranar alƙiyama za ku shiga tsanani, matsanani, tsanani. Kuma tun nan duniya, tun da kun ku har ƙone mutane da wuta, babu laihin tsari, babu laihin zaune, a ƙone mutane da wuta. Wuta fa a diba a gani, wuta fa. A samu muminai wuta tana ci ga jikinsu ta kama, a tsare. Wasu suka zo suka kawo taimako, sun aza wai gobara ta aka yi. Suna zakko aka kama su aka ta halbin sai suka koma da gudu. An kashe wajen mutum 17 wannan wurin. Bancin wa'annan da aka kashe mutum 17 aka halba da bindiga, wa sun ka cinka hayaƙi sun aza gobara ta aka sun zo su kawo taimako. Ji wannan rashin imani jama'a. Muna me? Ya ba mu saka mu cikin wannan? Dole na hadu mu ne saka cikin wannan matsala. Don haka ga don Allah muna kira ga shugabanni su gyara. Ba magana a yi ta yi ta ba, kowa shi kamata ta yi ne. Ba magana ban tsoro ta ba, tsoro ta'ala ya kamata a yoma shi. Shi ɗaya ga Ƙur'aninsa, shi ɗaya ga Ƙur'aninsa ya zance da shi, ya ce a tsartai shi kaɗai, wani ban da shi. Amma mutum ɗa'a aka mishi kaji shi, amma sai in ta kamata gare shi. Don haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu gyara. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Qala Abu Abdullahi ko? Qala Abu Abdullahi, watan Abu Abdullahi Buhari ya ce, Faɗawa Allahu nafsuhu qatala ahihi faqatalahu fa asbaha minan nadimina. Wa katamna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi was sinna bis sinni wal juruha qisasun wa man tasaddaqa bihi huwa kafaratullah.